Allah ya kare ɗakinsa, Allah ya ɗau mataki a kansu da kansa. Sabida me? Addu'ar da su Abdulmuttalib suka yi ta yi cewa ba su da ƙarfin da za su kare wannan ɗaki. Don haka suka ce, kamar yadda muka gani a farko, ya gaya wa Abraham garin da ɗakin akwai mai shi kuma zai kare abinsa, kuma alhamdulillah gashi ya kare shi ko ya yasu. Wannan shine Suratul Fil, Alam Tara Kaifa take ba mu labarin abin da ya faru. Don haka
Ya Abdullahi, lalle akwai darasi.
Wallahi
na gani kaga giwa da dawakai, tunda su ba laifi suka yi ba, tilasta su aka zo da su, su ba a jefe su da yula Waɗanda suka yi laifi, mutane masu taurin kai, su ne Allah ya yi ma ukuba sakamakon aikinsu.
ba wanda ya mutu, duk sun gudu. Da aka kashe su, su ma da sun gudu.
Da ba su yi laifin komai ba, yular ba ta samu ko ɗaya ba.
Eh, su ma da sun gudu da shi kenan kila, ko ba haka ba? Amma sai ba su gudu ba.
Gudu ba, tunda takaka suka kawo wa Allah.
Kada a ce sun ji tsoro. Dama shi can Abraham a baya yana faɗa, yana ji da kansa, yana nuna cewa shi mai karya dukkanin sarakuna ne.
Shi ya fi ƙarfin kowa.
To ga sarki Wannan tsuntsu ya zo ya gama da shi, giwarsa ta gudu, dawakansa sun gudu, mutanensa an kashe su.
ɗan ƙaramin abu.
Don haka yara na gida, da abin da Allah yake so ya kamata mu yi shi, abin da Allah baya so kada ma ma'aikata shi. In ba haka ba, irin wannan ukuba Allah zai ɗau mataki akan mutum ko a nan duniya ko kuma idan ya mutu, a inda zai je ba wanda zai taimaka masa, ko ba haka ba? Kun ga wannan suma ba wanda ya taimaka musu. To haka mutum shi ma idan ya saba wa Allah, ran da Allah ya kama shi,
ba wanda zai taimaka masa.
Ba giwa ba doki da za su gudu da shi.
Babu abin da zai taimaka masa, shi
zubar da su suka yi suka gudu. To kai ma haka, inda mutum ya saba wa Allah, babansa da mamansa ba abin da za su iya masa.
Kada wani aboki ya zuga ka ya ce ka yi abu na saba Ubangiji ranar da ba zai taimake ka ba.
Wallahi.
Kai kadai zai bari.
Ka gani wani lokaci muna karya ma abokanin mu kayan wasar su. Wani lokaci kuma ba da izinin su ba sai mu Ɗauka mu yi wasa.
ake ɗauka.
Wani lokaci kuma mukan daki juna.
Sai a daina
To, ya kamata a kiyaye, yara na gida, ya kamata mu kiyaye, ya kamata a kiyaye saba wa Allah, cin zalin mutum, yin abin da Allah baya so.
Sosai, da kuma ba da labarin abin da bai faru ba.
Allah ya kama mutum Aha, ƙarya kenan. Shine ne da abin da bai dace ba idan mutum ya yi, in Allah ya kama shi, bayan da zai ba wanda zai ƙwace shi. Kowa zai gudu ya bar shi. kamar yadda Giwa da
Kowa sai ya gudu ya bar shi. Da dokuna suka gudu suka bar mutanen Abraham.
Aha. To Allah ya samu dace, da fatan za a kiyaye. Za mu tsaya nan sai gobe kuma. Bisalam.